Wani aiki kake ganin, kake tunani zaka samu a biya ka albashi kamar nawa kake tunani? Mu ɗauki misalin wannan yaron, yana so in ya gama makaranta, ya gama jami'a, ya samu aikin da za a bashi 200,000. Kun san duk masu kuɗin duniya ba mai aiki? Duk wani mai kuɗi da zaka ga an lissafa shi ba aiki yake ba. Aiki ba a samun kuɗi da shi. Is free, haka ne? Is free ka je ka bude account a Facebook, a wannan, a YouTube ko a Instagram ko a, is free. Ba za ka biya ko sisi ba. So do you know how much they are spending to just store your data? Za ka shiga, za ka sa data ɗinka, za ka yi komai da komai, za ka sa hoto. Idan ya shekara ma za a dawo ma da shi a ce ma this is abin da ga hotonka na last year da kai posting, still yana nan a ajiye safe, wanda in ba na yake ba, maybe in ka ɗauka ya tafi, ya tafi kenan ko. Amma su ne sun yi using a lot of money, sun yi creating data center, kowa sun yi storing mishi wannan profile ɗinka da content ɗin da kai creating a wurin, sun ajiye ma shi for free. Indirectly, it's not free, indirectly, because me? Sun yi dragging attention ɗinka. Because what I told you before shine da za ka biya a lot of money a TV, radio, magazine, kai advert, wanda kuma baka da tabbas, you don't have 100 assurance, 100% assurance that mutane za su gani, ya mutanen da kake so su za su gani. But yanzu ana lokacin da zan ce zan yi ma talla, mutum 100 su gani, kuma mutum 100 nan za su gani a social media. Domin me? Domin me? They have the 100% that idan muka suka karɓi tallanka, za su dragging attention din mutane, dan kuma mutanen nan za su gani, kuma za su yi making engagement akan wannan abin da akan wannan tallan. So shi yasa suke making a lot of money, suna generating a lot of revenue using what? Using adverts. So wannan advert da suke yi, suke kawo ma talla, ko takalmi ko riga ko agogo ko hula, za a kawo maka gani. Yanzu a lot of sales ana making ɗinsu online, haka ne ko ba haka bane? Za ka sai abu, baka taba ganin mutum ba, bai taba ganin ka ba, ai ma delivery a kawo ma a gida. So ta ina kuka haɗu da shi? Maybe through social media. So the power of social media today is just like oxygen. We can't do without it. Ba za mu taɓa iyawa ba tare da ita ba. Lokaci ne ya zo, wata dama ce wanda yanzu muka same ta, wanda iyayenmu da kakanninmu ba same ta ba. A yanzu zan ba ku misali, wayan da kake rikewa yanzu, maybe shugaban ƙasar America Abraham Lincoln bai taɓa rike irinta ba, domin me? Bai kawo wannan lokacin ba. Sani Abacha, shugaban ƙasar Najeriya da ya rasu, bai taɓa rike irinta ba, saboda bai kawo wannan lokacin ba. So wannan yanzu, this is your time. Abinda nake so ku fahimta, yanzu kuna shekarunku, the most biggest asset you have is you are still young. At this age za ka iya gina rayuwarka ta yadda za ka fara tun daga yanzu, domin me? Kana da lokaci a gaba. Don't waste this a golden time. This is a golden time you have. Kuna da lokaci da za ku iya kirkire-kirkiren abubuwa da yawa wanda za ku yi making a lot of money. Kun san ta yaya? Za ku yi amfani da kwakwalwarku ne. You are at your young age. Duk abin da mutum ya fara daga shekara 20, 25, zai achieving a lot kafin ya je shekara 30 zuwa 35 zuwa 40. Haka ne? Amma idan kuka bar wannan time din ya wuce a banza, at the end za ku zo ku yi regretting. How I wish ina kamar ku an gaya min irin wannan magana. I think da yanzu na fa haka. So yanzu kun samu wata dama da an gaya muku yadda za ku utilizing time ɗinku, domin biggest asset you have here now is your little or young age. Yanzu a yanzu crime ya yi yawa. Me ka crime yanzu? Talauci. Haka ne ko ba haka bane ba? Me ka talauci? Rashin abin yi da zaman banza. Wani kuma there are a lot of opportunities around us, ba ma utilizing ɗinsu. Because me? We don't know them, ba mu san su ba. Wani ga su nan kusa da mu. Zan gaya muku wani abu guda yanzu. Yanzu karatu za ku yi shi kawai saboda me? Saboda ku sami kwakwalwarku ya goge. Amma ba don ku je ku gama secondary school, ku je jami'a, ku gama university, ku gama NYSC, ku zo ku samu aiki ba. It's not like that. An wuce wannan wurin. Gwamnati ba ta da aikin da za ta baku yanzu. Babu aikin da za a baku.
In ma da akwai aikin, zan ba ku misali. Wani aiki kake ganin, kake tunani zaka samu a biya ka albashi kamar nawa kake tunani? Mu dauki misalin wannan yaron, yana so in ya gama makaranta, ya gama jami'a, ya samu aikin da za a bashi 200,000. Kun san duk masu kuɗin duniya ba mai aiki? Duk wani mai kuɗi da zaka ga an lissafa shi, ba aiki yake ba. Aiki ba a samun kuɗi da shi, ba a kuɗi da aiki. Zan gaya muku wani abu guda ɗaya. Let me tell you one thing. Idan na business, kana business, idan na yi digiri, kai baka yi digiri ba, business na sai ya fi growing akan naka. Domin me? Ni kwakwalwata ta goge sama da taka, na sami exposure sama da taka. So let's read hard, ka yi karatu sosai, ka gama jami'a. Before then you have to start something. You have to start entrepreneurship skills, saboda yanzu akwai a lot of opportunities. Za ga mutum yana rike waya ta 40,000, 50,000, amma idan ka tambaye shi me yake yi, sai ce yana neman aiki ne, ba shi da aiki. Kana da waya ta kai 40,000, 50,000, amma baka da aikin yi, eh? So zan gaya muku wani abu guda daya. Either you can be a content creator in social media. Abin da muke kira, akwai passive income, akwai active income. Zan gaya muku wani abu guda ɗaya. Let's akwai active income, akwai passive income. Active income shine aikin da zaka shiga kai a biya ka a take a wurin. Yanzu a social media, ko kuma in ce a internet, akwai a lot of websites da sun fi guda 1000 wanda zaka shiga kai register. Idan kai register, kana da some skills. Skills din nan, let's say ka iya graphic design ne, ko ka iya making website, ko ka iya developing app, ko ka iya editing, ko ka iya translating, ko kuma wani abu makamancin haka. Za ka shiga wannan website ɗin kai register. Idan kai register, kamar is like a trade fair, kamar baje koli ce. Wannan ya shigo ya iya aiki, wannan shi kuma ya shigo yana neman wanda zai mishi abu. Zai shiga, wani yana so a mai creating website, kai ka iya website, zaka shiga kai mai, zaka shiga kai login. Idan kai login, ana neman wanda ya iya website, ka iya website, zai baka, zaka yi mishi, za a biya ka kuɗinka, a turo ma kuɗinka. Kana nan kana gida a zaune ba tare da ka fita ba. With your laptop zaka iya wannan, with your phone zaka iya wannan. Ko kuma ana neman wanda ya iya developing app, zaka iya shiga kai. So wannan shi ake kira active income, abinda zaka yi yanzu yanzu a biya ka, kuma da a paying in dollars, a dala za a biya ka, ba wai a naira ba. Kuma abu ne da kowa zai iya, kuma ba a ware cewa wai sai wani sai wani ba. A yanzu idan ka je kai kana da skills da zaka iya yi, za a yi ma wannan. Ta za ka yi maki, za ka samu skills din. Yanzu muna da YouTube. Duk abin da kake nema, whatever you want, whatever you want to acquire, whatever knowledge or skills you want to learn, in ka shiga YouTube ka tambaya, za a koya ma. So why are we not using our productive time, spending it wasted somewhere? Wannan lokacin da muke batawa don karka da chatting da meme, shi wani yake amfani da shi fa yake making a lot of money. So let's, idan ban sani ba, let's enter YouTube.